Jan ɗin kenan, watan January. Sai February akwai taki uku. Da rana za ta istiwa'i, amma akwai sauran inuwa a yamma. Da rana ta istiwa'i, taki nan uku na sai kuma gabas. In ka haɗa kenan, a January za a samu taki nawa kenan? 10. Su ne lokacin nan ƙarshen muhtarin sallar azahar, sannan farkon muhtarin sallar la'asar. Sai March, dujan, taki ɗaya, watan uku kenan. Za a haɗa da in ka haɗa da shi ya tashi nawa?
Takwas.
Takwas. Sai ka samu taki takwas. Dama ɗayan da ba za ka lissafi da shi ba. Sai an samu taki takwas nan, shine ƙarshen muhtarin sallan azahar, farkon muhtarin sallar asar. To daga nan wa hamsatun bila zillin yura. Wata 5 bayan March babu zillin zawali. January, March, April, May, June, July. Wata nawa kenan?
Biyar.
Wata 5 babu zillin zawali. Kawai in ka tashi ka taka taki 7 kawai. Da zaran an samu taki 7 na tsawon na inuwarka, mutarin azahar ya shiga. Sai wata 4 na ƙarshe suke da zillin zawali. Ha a jiduhu, ha a jiduhu, a jiduhu. Watan tara.
September.
September. Ha a jiduhu, taki ɗaya za a samu zillin zawali, saboda alif ɗin nan taki ɗaya za a samu. Sai Oktoba, watan 10, a jimun, taki 3. Sai November, dalun, taki 4 za a samu zillin zawali. Sai mai?
Disamba.
Disamba za a samu taki 5. Taki 5. To in ka zo wannan ba za a lissafi da wannan zillin zawali din ba. Ina ta an fahimta wannan muhimmin jiddan. Mai karatun baka za ka sai ka kai hakan mu ta zillin zawalin ba, sai da ta maka fasara wuce. Shi malban alƙali, Allah ƙara mashi rahama, shine wannan baiti na Shehu Ibrahim ne, dujan wa khamsatun bila zillin ra ha ajin hujjanu yunayar awwala. To shi Shehu Ibrahim ya kawo wannan baitin, sahibul garam ne ya yi tahalilin baitin sosai. Ina ta an fahimta. Ko da ta ya kama ka kana so ka gane ƙarshen mutum, kawai kai taki. Mun gaskiya mun yi shi a cikin Zariya da sauransu da nan gida, amma yana da matsala ta abin da ya shafi wato ilmul miƙati ne, sai mai hisabi. To Shehu da yake Shehu Ibrahim ko shakun dum ne dan shi kenan, shi ba abin da Allah bai bashi ba. Eh, ina ta an fahimta. Sai garami kuma ya ƙara muna ta halilin su. Ina ta an gane. Wannan shine don a gane, shine a gane zillin zawali. Shine mai littafin ke cewa min zawali shamsi ila ahil qamati, zuwa ƙarshen ƙama shine tsayin mutum. An gane ko? To muna iya kwana saboda lokaci ko? Muna iya tashi.
Ana shi da asulu da rububi kuma sai tashi.
To shikenan. Wal mutar shi ga sallar la'asar min alqamati, daga tsayin mutum ne, ilal isfari ne ko? Ilal isfirari, zuwa fatsa-fatsan rana, lokacin rana ta yi ɗan ja a jikin bango, ba a can ƙwayan idanta ba, ta yi jajjaja a jikin bango, ba a jikin mutarin sallan la'asar. Wa darurihuma, lalurinsu, ana ganin to lalura ne ya ja ka cikin waɗancan lalurorin guda takwas, ɗaya faru gare ka, baka sami sallah ba a cikin mutarin tarinsu, shi a zahar ɗin da la'asar. An gane? Shi ne ilame ilal gurubi, zuwa faɗuwar rana, zuwa faɗuwar rana, tun daga lokacin isfirarar rana ta yi jajaja a jikin bango har zuwa faɗuwanta. To in mutum ya kai wannan lokacin, ana ganin lalura daga cikin.